Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 11. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Aminan Juna na marubuciya Safiya Huguma, wanda ke zuwar muku daga channel ɗin Mrs. J. Moon Home. Kamar kowane lokaci, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda dariya ta so kama ta ganin yadda dukkan su Rumana da Rayyan ɗin kowa ya kicin kicin da ɗan uwansa. Hasali ma gidan bayan Rumana ta shiga abinta ta barwa Rehana gaba. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, kasance da ni a cikin ci gaban wannan labari. Ta kalli Rayyan, ta sake juyawa ta dubi Rumana karo na kusan biyar. Rumana rigima. Ya Rayyan dakiya da shariya, wani lokacin da guntun muskilancin shi. Haka za a yi zaman auren? Raihana ta faɗa cikin zuciyarta, sai ta ji sam bata ji daɗi ba yanayin zaman shirin. Don Allah ya Rayyan, ka yi haƙuri. Ta faɗa tana maraicewa, har hakan ya sa ya juyo ya dube ta. Sai ya ɗauke kai kamar ba za ya tanka ba, kuma sai ya ce, "Me kika yi min?" Ta gane sarai me yake nufi, sai ta juya ta maka Rumana harara ganin ta ƙi cewa komai. Sai ta ɗauke kai can ƙasa ta ce da Rayyan ɗin, "Ka yi haƙuri ya Rayyan." Ita ma shiru ya yi har sai da ya gama shan iska kafin ya ce, "Baki ɗauki turba ba, sam bana daga cikin jerin maza marasa kishi, wanda annabi ba za su ji koda ƙamshin aljanna ba. Ina da kishi Rumana, ina da kishi kuma kin san da haka." Sai yi shiru yana mai da numfashi. Rehan ta saci kallonsa, duk da gefen fuskarsa take iya gani, hakan bai hana ta gane ɓacin ran da ke kwance bisa fuskarsa ba. A shagwaɓar Rumana ta shiga neman afuwa, tunda ta riga da ta sani laifi kam ta yi shi. Suna gab da shiga layinsu ya kaɗa kai a taƙaice ce, "Ta wuce, a kiyaye gaba. Thank you, na gode ɗan uwana, yayana kuma mijina." Ta magana cikin salon jan hankali tare da sakar masa fari ta miro. Murmushi ya ɗan saki yana faka motar. A wani ɓangaren kuma, ƙarfe 8 na dare ne da minti 12. Shiru kake ji ɗakin nasu sakamakon littafin da kowace ta saka a gaba. Karatun jarabawa suke saboda daf suke da farawa. Rehana ce sarkin son laushi saman gadonta, yayin da Rumana ke zaune ƙasan kafet. Ƙarar wayar Rumana ce ta katse su. Rehanan ta ɗago tana duban Rumana. Kiran ta duba sannan ta kalli Rehana tana murmushi. Don tun da suka fara karatun exam, yaran yan ɗin ya karanta zaman zancen da suke yi don ta samu cikakken lokacin yin karatu. "To ba mutanen naki bane, yaya Rayyan ne." Jin ta faɗa haka ya sa ta mai da kanta kan littafin. Magana suka yi da bata wuce sakan 10 ba ta kashe wayar tana duban Rehana. "Ya Rayyan ke kiran mu." "To, Allah ya sa alkhairi ne." Rehana ta faɗa tana ɗagowa daga durƙushen da ta yi. "E, da alamun haka ɗin ne." Rumanan ta ba ta amsa tana ture tarin littattafanta gefe gami da miƙewa. Ita ma Rehana miƙewa ta yi, ta janyo lafayarta da ta cire ɗazun ta mayar jikinta ta naɗa. Ta zura slippers ɗinta tana jiran Rumana da ke shirin canza dressing. Tana tsaye ta sauya kaya sannan ta ɗan shafa powder suka fito. Sai da suka leƙa ɗakin Ummu suka gaya mata sannan suka wuce. Rehana ce a gaba, don haka ita ta tura ƙofar falon. Sanyin AC gauraye da ƙamshin turarensa da air freshener ta gauraye falon. Kiɗa ne ke tashi a hankali can ƙasa. Waƙar Hamisu Breaker ce mai taken "A duniya ke kika zama farin ciki na." Yana zaune ƙasan kafet bayan sa jingine da kujerar falo. Sanye yake da wani yadi mai kyau na maza ruwan toka, wanda aka yi wa ɗinkin riga tirikwata mai dogon hannu da dogon wando. Ƙafafunsa a miƙe suke harɗe da juna, yayin da ya tallafe ƙeyarsa da dukkan hannayensa biyu da ya sarƙe su cikin juna. Ƙarar buɗe ƙofar ta sanya shi buɗe limsassun idanunsa ya sauke su fes a kansu su duka biyun. Rehana ta janye idanunta a hankali tana jin wani nauyi. Rumana da ke kallonsa tana ganin ya sake sauya mata, ya sake wani kyau tare da yin fresh, ta matso bayan Rehana ta raɗa mata, "Don Allah kalle min ya Rayyan. Ya sake zama wani handsome ko sisi." Murmushi ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana. Idanunta suka sake sauka kan Rayyan wanda har yanzu yake duba. Sai ta sake ɗauke idan nata tana gyaɗawa Rumana kai. "Idan kun kammala gulmar ku shigo, kada ku gayyato min sauro ya cika min ɗaki."
Ya faɗa a hankali, sannan ya mai da idon shi ya sake rufewa tamkar ba shi ya yi maganar ba. Mintuna 2 kafin waƙar ta ƙare ya buɗe idon nasa, ya sa hannu ya ɗauki wayarsa ya kashe. Rumana da waƙar ta tsumata, ji take tamkar Rayyan ɗin ke mata, ta dube shi tana dariya. "Yaya, a ina ka samu wannan waƙar? Kai da ban san ka da jinsu ba? Ni ma ji ne ana ji, na ce a tura, ko na yi laifi?" Kai ta kaɗa, "A'a, dama dan dai basu dame ka bane, amma akwai kalamai masu tayar da tsimin ƙauna cikin waƙoƙin. Na yarda da wannan," ya faɗa yana duba idanunta, wanda hakan ya sake haifar mata da wata iriyar ƙauna tasa. "Gashi ku duba min wannan," ya faɗa yana tura masu wasu takardu tare da duba Rehan, wadda tun da suka shigo bayan ta samu gu ta zauna ta ɗauki ɗaya daga cikin littafan shi da suke zuwa ɗaukar karatu da daddare gun wani malamin addini ta soma dubawa. Ajiye littafin ta yi, sannan ta ɗauki takardar ɗaya, yayin da Rumana ma ta ɗauki ɗaya tana dubawa. Rehan ce ta soma ɗago kai, sai suka haɗa ido. Wani nauyi ta ji ya saukar mata, ta yada kanta gefe tana cewa cikin sassanyen muryarta, "Kamar takardar kamfani ko na neman ka zo ka yi aiki tare da su." "Eh, ni ma ta hannu na haka ne," in ji Rumana tana sake jujjuya takardar da ke hannunta. Ƙafafunsa ya janye, ya tankwashe su, sannan ya zauna sosai. "Bayan dawowa ta, na samu aike daga kamfani daban-daban da suke so na yi aiki da su. To duka a tura tasu. Cikin guda biyun nan nake so na zaɓi ɗaya don sun fi kwanta min." Shiru suka yi na ɗan sakanni, kowace da kalar nata tunanin. Rumana ce ta fara magana bayan ta duba takardar da ke hannun Rehana. Ta duba ita ma ta karɓa ta ta duba. "Ni kam ya ina ka ɗauki wannan kamfanin na Alhaji Siraj Dauda. Daga albashin da suka ce za su baka ya fi na wannan kamfanin yawa ko?" Ta ƙara shi magana tana duban shi. "Yayi my angel. To ke Rehana, baki ce komai ba." Murmushi ta yi don shi kaɗai ke kiranta da sunan. Tilas ya maida ta yar ƙauye dai. "Ni dai ina ga yaya da farko ka fara yin istikara kamar yadda Annabi ya faɗa mana yayin da duka tunkari wani lamari da kake neman zaɓi ɗaya daga ciki ya faru gare ka. Idan ya so ko zuwa kwanaki 3 ko 4, idan Allah ya kimtsa maka sai ka zaɓi ɗaya daga ciki ɗin. Ko kuwa Sisi?" Ta faɗi tana duban Rumana. Dariya Rumana ke yi. "Yes my Sisi, kin ga fa kin yi hange mai kyau. Hakan yayi yaya Rayyan, shine daidai," in ji Rumana. Sosai shawarar tata ta burge shi, ya dinga kaɗa kai yana limshe ido. Wani abu ya dinga masa tasiri da yawo tsakiyar kanshi. Hakan ya sanya ya ba su damar tafiya. Kan gado ya yi watsi da takardun kamar wasu marasa amfani, kana ya faɗa saman gadonsa rubda ciki, sai kuma ya juya ya koma rigingine, kana ya kallo POP ɗin saman ɗakin. Irin matan da suke zamewa kwanciyar hankali a wajen mazajensu. Ɗaya daga cikin maganganun suka faɗo masa, sai ya murgina ya koma ɓarin hannun daman shi tare da yin ta'awizi, wai ko sheɗan ke son ribatarsa. Don ba zan yi saken da za ta subuce min ba. Ina tunanin da wuya in samu kamar ta idan na rasa ta. Ya sake jin maganar cikin kunnensa kamar a lokacin Amir ɗin ke faɗa. Don me zaka bari wani ya ɗauke kadara mai tsada daga gabanka kana kallo? Don me zaka bari wani ya ɗauke ta bayan irinsu ne ke zamewa kwanciyar hankali wa mazajensu? Idanka ne a rufe, Rayyan. Ya ji zuciyarsa na karanta masa. Rintse idansa yayi yana son hana wa zancen samun gurbi a zuciyarsa balle ya ci gaba da yi masa tasiri. Tura kansa ya kasan filo yana girgiza kansa, amma zuciyarsa bata ci gaba da yi masa kuwa da magiya ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya wani firgice, tamkar ba sadaukin namijin nan ba Rayyan. Wani irin rudani ya shiga lokaci guda. Bai taɓa jin abin ya ta'azzara masa ba irin yau. Bai taɓa ɗaukar haka zuciyarsa ta ɗauki lamarin ba sai yau da zuciyarsa ke neman jigata shi, wanda a ƙarshe saman kafet ya yi barci a maimakon kan gadonsa. Ko sallar nafila da ya saba yi kafin ya kwanta bai samu damar yi ba, balle a kai ga sanya kayan barci. Wani iri ya tashi washe gari, abinka da wanda bai saba saka abu cikin ran shi ba balle ya sa shi damuwa. Tunda yake bai taɓa shiga wata damuwa ba, koyaushe rayuwa na tafiyar masa daidai ba tare da cin karo da wata matsala ba. Ƙarfe 9 yunwa ta addabe shi don jiya bai samu ya ci abincin kirki ba. Jallabiya ya zira ya saka silifas ɗinsa ya biyo ta zauren gidan ya wuce tsakar gidan kai tsaye inda kicin ɗinsu yake. Daidai lokacin tana tsaye cikin kicin ɗin tana soya ƙosai bayan ta gama dama kunun tsamiya ta juye a flax, wanda tun ƙarfe 8 almajirinsu ya zo ya kai mata markaɗen ƙosan saboda rana ɗaya ne ba ta yi wa Abba.
Kasancewarsa mutum mai son kunu da ƙosai. Da wuya ka gan shi ya sha tea, tea sai su, don ko Rayyan sai dare idan zai kwanta yake shan black tea, wanda ya zame masa ƙa'ida tun da ya je England ya dawo. Daga gefen gas ɗin littafinta ne ajiye, tana suyar tana bitar karatun nata, saboda ƙarfe 10 take son fita don 11 suna da test. Hakan ne ya sa kan ta fara aikin ma ta gama shirinta cikin riga da skirt, ta ɗora apron a kai, wanda idan ta sanya su to sai ta ɗora musu after dress. Tun kafin ya ƙaraso ya gane ita ce, sai ya tsaya daga nesa ya goya hannunsa a ƙirji yana monitoring duk wani movement ɗinta. Tana gama saka ƙosai sai ta dawo kan littafin. Wani lokaci idan wani abin ya kakare mata, takan ɗan tsaya ta bubbuga ƙafafu tare da yarfe hannu ko ta dafe goshinta. Murmushi ya saki ganin tana abu kamar yadda Rumana ke yi sometimes. Ashe ita ma shagwababbiyar ce, lalle ɗabi'an nasu iri ɗaya ne. A hankali ya ƙaraso bakin ƙofar kicin ɗin ya yi tsaye yana ƙare mata kallo. Komai nata natural ne, ba artificial ba. Tun daga yanayin fatar ta kawai ya isa ka gane hakan, wanda sau da yawa wasu Allah na musu baiwar fata irin nata, wato chocolate color, black beauty, sai su ɓata ta. Su butulcewa Allah, su ɗauki kururuwar Iblis su dinga bleaching suna dashewa, wanda duk mai wannan ɗabi'ar Allah ya yi fushi da ita, kuma burin shaiɗan da ya ci a kanta ya cika kenan, don dama alkawari ya yi sai ya samu mun yi hakan. Alhamdulillah, ta faɗa a hankali tana rufe littafin bayan da ta tabbatar karatun ya zauna yadda take so. Har ta kammala suyar yana tsaye ba tare da ta sani ba, don ta juya wa ƙofa baya ne. Sai ta kashe gas ɗin ta juyo da niyyar ɗaukan flask za ta zuba wa Abba nasa, ta ga mutum wanda bata tantance ko wane ne ba, ta saki ihu tare da ja baya da sauri, jikinta na rawa. Gazatanta ma Rumana ce da salon tsokanar nata, ta ga yaran ne. Kunya da tsoro suka rufar mata, matsoraciya kawai. Idan abun tsoro ne ma wannan ihun naki ai ya isa ya sa ya cinye ki baki ɗaya. Ina kwana ya Rayyan? Ta gaida shi duk da har yanzu kirjinta bai daina bugawa ba. Kanta a ƙasa. Lafiya lau, lafiya Rayhan, na ji ihunki? Cewar Ummu da ta nufo kicin ɗin. Ya ɗan kauce ba ta hanya. Wafa daga ganina ta saki wannan ihun. A'a, hala dai baka yi mata sallama ba. Sai ya ɗan sosa kanshi sannan ya ce, eh, a to kaga laifinta kenan. Kada ka sake haka, kaji ko? To Ummu. Ita dai bata ce komai ba, tana ta hidimar zubawa Abba ƙosan shi, ta kammala ta miƙa wa Ummu. Ta sa hannu ta amsa tana sanya mata albarka, sannan ta juya ta fice daga kicin ɗin ta bar su a nan. Bayan fitar Ummu shiru ne ya ratsa kicin ɗin, duk sai ta daburce duk da bata san kallon ta yake ba. Hakanan take jin wani iri, ya mata kwarjini fiye da kullum. Ta ɗago ta saci kallonsa ta yi gyaran murya kaɗan, ga zatanta wani abu daban yake tunani. Wani abu kake buƙata ne ya Rayyan? Ta faɗi magana tana sa dosta tana goge gefe da gefen gas ɗin da ya ɓaci da mai. Bai ce komai ba, sai taku da ya ƙaraso kusa da ita. Hannu ya sa gefenta ya janyo flask ɗin da ta zuba ƙosan, ya buɗe shi ya ɗauki ƙosai ɗaya ya kai bakinsa ya gutsira. Daɗinsa ya kewaye kunnensa. ‘Yan matan ba baya ba ne wajen iya girki, rainon Ummu ne, ba ganda ba ƙiwa ba ƙazanta. Hakanan ya san ɗanɗanon girkin kowace cikinsu. Walau Rumana, Raihana ko Ummu duk yana iya bambancewa. Ki kawo min ƙosan ɗaki tare da kunan, ya faɗa yana juyawa zai bar kicin ɗin. Shi kenan abin da kake buƙata? Sai ya waiwayo yana gab da ficewa daga kicin ɗin. Gira ya ɗaga mata tare da sakin murmushi wanda ya sake fidda ainihin sigar kyawunsa. Ko za ki iya bani wani abu ne da ya fi wannan muhimmanci? Duk da bata fahimci tambayar tasa ba, amma sai ta ji zuciyarta ta yi wani irin bugawa. Ta yi hanzarin ɗauke idonta daga gare shi tana girgiza kai. A'a, iya abin da muka dafa kenan yau da safen. Sai dai ko idan kana son wani abin sai ka faɗa na haɗa maka kafin na wuce school. Ko na faɗi babu lalle na iya samun sa lokaci ɗaya kuma kai tsaye. Yi maganar yana ficewa. Binsa ta sake yi da kallo tana son gane me yake nufi. Yau duka maganarsa kamar ba da ita yake ba. Ko dai zancen zuci yake yi ne. Ta sake ɗauke kanta tana jefa zancen kwandon shara tare da shiga haɗa masa abin da ya buƙata ɗin. Ta taras ya shiga toilet wanka, saboda haka ta jera masa ta fice gudun kada ta tsaya jira ta yi latti. Fauda kawai ta sake shafawa, ta fidda turarenta na dindindin da take amfani da shi, ta sake fesawa. Bata ajiye kwalbar ba, wayarta ta ɗauki ruri. Ta kai hannu ta ɗauka, Rayyan ne.
Ba jinkiri ta amsa kiran tare da kara wayar a kunnenta. Kin kawo abincin sannan kin yi ficewarki. Ni zan yi serving da kaina? Sai ta tambayar wani iri, saboda ta saba ko da ta kai abincin tahowa take. Ruma ne yake tsedawa ta yi serving nasa. Ka yi haƙuri yaya, ina da test ne ƙarfe 11, gashi 10 har da 20, ina tsoron makara. Shiru yana jin yadda sautin muryarta ke fita. Ko da macen Rehana tun ƙuruciya haka muryarta take mai sanyi. It's okay, turo min Rumana. To yaya, ta faɗa tana ajiye wayar. Shi ɗin ma ajiyar zuciya ya saki. Ya shiru yana jin wani abu na yawo cikin jininsa da ƙwaƙwalwarsa har ma da zuciyarsa. Ta waiwaya tana duban Rumana da ke bacci abinta. Ƙarasawa ta yi gaban gadon, ta sanya hannu tana bubbuga filo ɗin da take kai. A hankali ta buɗe idanta, bata barta ta ce komai ba, ta ce da ita, "Ki je, yaya Rayyan na kira." Tamkar ba a bacci ta tashi ba, ta miƙe zumbur ta dira daga saman gadon. Kai tsaye ta faɗa ban ɗaki. Kallo Rehana ta bi ta da shi, baki a buɗe, kana ta saki murmushi tana kaɗa kai. Inda cewa na yake tashi mai wani abin sai kin ɓata lokaci, amma da yake yara Rayyan ne, har bacci ya sake ki ko? Tana daga cikin ban ɗakin take bata amsa. Haba sisi, yara Rayyan fa kika ce, ke ma aikin san ya sha gaban komai. Baki ta taɓe, to Laila Majnun, ni dai na wuce makaranta. A dawo lafiya sisi. Falon Abba ta nufa don ta san Ummu ma na can. Sai ta tsaya bakin ƙofa ta yi sallama, Abba ya ce, "Shigo mana Rehana, kullum ke kamar baƙuwa kike." Da murmushi kan fuskarta ta shiga, ta same shi yana karyawan. Gefe ta tsuguna ta gaida shi, ya amsa yana murmushi. Ƙosai da kunu duka sun yi daɗi ɗiyata. Allah ya yi albarka. Amin Abba, ta amsa. Rayyan ne ya yi sallama ya shigo falon, hannunsa ɗauke da key ɗin mota. Sanye yake da shadda light blue ɗinkin tazarce wadda ta masa kyau sosai. Gashin nan irin na buzaye ya sha gyara, sai ƙyalli yake tamkar ba shi ɗazun suka haɗu a kicin ba. Ta miƙe ta soma yi wasu Abban sallama, ya tseda ta. Ba motar ku naga kun gyara ba? Kai ta gyaɗa. Shikenan, Rayyan ya ajiye ki, zai je gun abban ku Dalhatu ya kai masa saƙo. To Abba, ta faɗa tana tsaye. Abba ya kammala bashi saƙon, ita ma ya sallame ta. Har da tukwicin girkin na yau. Tana dariya ta amsa ta godiya. Don haka ɗabi'ar abban take ga duk wanda ta yi girki ya masa kyau yadda yake so. Tun kafin su kai waɗannan shekarun ma. Hakan shi ya ƙara musu ƙwarin gwiwar zage damtse wajen iya girki. Rayyan ya yi gaba, ta biyo shi a baya. A tsakar gida suka yi kicibis da Rumana, wadda ita ma tuni ta kammala kwalliyarta cikin atamfa, riga da siket. Murmushi suka sakar wa junansu da ita da Rayyan ɗin. Ta ɗan langwaɓe kai tana dubansa. Hala ya yi fita kuma za ka yi bayan ka tashe ni a bacci ka ce na zo? Ni ma ban san da fitar ba. Ina gama ba da saƙon kiran naki, Abba ya kira ni ya ce na zo, zai aike ni gun Daddy. Ɗan ɗaga kafaɗa ta yi tana cewa, shikenan, ka ce ina gaida su mama. Amma Allah ya sa ba jimawa za ka yi ba, don ban gaji da kallon fuskar ka ba. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.